Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ɗingishin Kwaɗo, kashi na 15. Aka ƙirƙire da dariya gaba ɗaya, daga nan ta gaisa da siyaye Salaha, aka miƙa wa yaya Asad waya. Haka aka dinga bawa 'yan mazan ɗaya bayan ɗaya, sai da ta gaisa da kowa. Daga nan aka yi sallama da yaya Munira da ahalinta. An targayya mata yaya Asad tana cikin mutum ba sarka ba. Khadija da Aisha sun kammala sakandare a wannan shekarar, yayin da Hasina take aji 5 na sakandare. Sai kuma ta kwara ta Bilki a aji 3 na ƙaramar sakandare. Amal ta kammala firamare, sai kuma Nur mai shekaru 3. Kallo ɗaya za ka yi wa 'ya'yansa da matarsa ka gane kuɗi na amo a jikinsu, don baya yi wa iyalinsa ƙwange. Ado suke na alfarma ƙwarai da gaske. Dukan mu kowa na cikin wadata da rufin asiri. A wannan zama aka yi magana auren Ansari da yake so iyaye su shiga maganar. Ya yi Faruk yaransa 5, na yaya Usman 3, su Sadiqa da Anisa kowa da nata yara. Na kalli yadda muka cika harabar gidan namu, mu da 'ya'yanmu mun zama gayya guda. Washe gari Ansar ya fara tafiya don Kaduna za su je su hau jirgi zuwa Lagos, don shine DPC, Deputy Police Commissioner na jihar. Sadiqa da take Kaduna ta shiga motar da aka turo masa. Kuɗaɗe masu nauyi ya tura kowannen mu a cikin asusu da sunan barka da sallah. Kafin yamma kusan kowa ya tafi, ni da su Abida ne muka rage, akan sai gobe zan biye su mu tafi. Fara tun da daga Abida ta makale mata. Idan kuma bata ganta ba, to tana makale a jikina. Yayin da Abida take kawai kin ɗaukar ta har sai na ce, "A, ɗauke ta mana, kada ki saka min yarinya kuka." Washe gari muka tafi muka bar iyayenmu da kewa, har gida suka kai mu, sannan suka tafi nasu gidan. Ga mamaki na Fara ba ta yi kuka za ta bi su ba. Ranar Alhamis da yammaci muka riski mummunan labarin da ya gigita mu gaba ɗaya. Baba Karami ya zo tare da ma'aikatarsa ta shirya wa tsofaffin daraktocin da suka riƙe ma'aikatarsu. Yayi Faruk ne ya kawo shi, tunda tuni ya yi ritaya ya koma gida Funtuwa gaba ɗaya. Sun kammala za su koma, juyin duniya motar ta ƙi tashi. Ganin haka yayi Suleiman ya ce bari ya kai su sai ya dawo. Idan dare ya yi masa ya dawo gobe. Sun zo daidai dab da Funtuwa, yayi Faruk ya sauka akan zai magana da masu yi masa aikin cire albasa. Zai hawo mashin ya ƙaraso. Ba jima da saukai yayi Faruk, wani mai amalanke taho a guje ya shigo musu. Take mota ta dinga walanke keluwa bayan ta daki bijimin sa da ƙarfin gaske. Mota bata tsaya ba sai da ta je ta bugi wata bishiyar mangwaro kafin ta hautsina gaba ɗaya. Kankace kuma mutanen ƙauyen sun yi dafifi suna ta ƙoƙarin ceton ransu. An ciro yayi Suleiman a sume, jini na ta fita a hancinsa da bakinsa. Yayin da Babu Ƙarami aka kasa ciro shi. Ganin haka ya sanya suka yi dabarar tarar wata mota, aka sanya yayi Suleiman da wasu zuwa babban asibitin cikin Funtuwa. Baba Ƙarami kam sai da aka sare gaban motar sannan aka fito da shi. Sai dai babu rai, ya amsa kiran mahaliccinmu. Wannan mutuwar na tsaya haka ita muku yadda ta yi mana mugun bugu, bata lokaci ne mai yawa. Amma mutuwar Baba Ƙarami ta zama tamkar tafiya da dukkan nutsuwa da walwalanmu ne gaba ɗaya. Daidai nan kuka mai tsananin gaske ya ƙwace min, dama lallaba zuciyata nake yi. Sai kuma na zo inda duk dauriya ta dole na kuka. Dole hankali na ya tashi domin an zo gaba da bana fatan masifar da ta sauko mana ta sauka kan kowane ahali. Mutuwa da ciwo da tonon silili take. Allah ka ji kan magabatanmu. Da yake dab da magarba aka yi haɗarin, labarin mutuwa sai bayan magarba ya riske mu. Cikin tashin hankali na isa gidan Abida. Kuka muke yi kan kuka. Ita kam ta tubure a lokacin za mu tafi, tunda ya Suleiman na asibiti rai a hannun Allah. Da kyar da su ɗin goshi ya Asad ya dakatar da mu. Akan gobe da asuba zai saka a zo a kai mu Funtuwa. Bacci ɓarawo a wannan ranar bai iya satan mu ba. Gaba ɗaya ni da Abida a rikice muke ainin, ba mai ba wani haƙuri. Sai dai na yi imani Abida ta fi ni rikicewa. A fili cikin kuka take cewa, Allah ka kaddara min na ga yaya Suleiman da ransa. Allah na tuba, kada kai mana biyu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuka nake mai tayar da hankali sosai, amma da zarar na kalli Abida sai na ji tashin hankali na na sake raɓanya. Musamman idan tana gunjin kuka tana roƙon Ubangiji kada ya kaddara mata yin takaba a yanzu. Karfe 6 na asuba motar 'yan sanda ta zo ta kwashe mu. Muka isa muka tarar da ƙofar gidanmu tamkar zai tsage da jama'a. Haka muka kutsa muka isa. Idanuwan kowa ya yi jajir, tabbacin an sha kuka an gaji. Babu babba kuwa gaba ɗaya ya rikice, baya in baya in. Ya zama wani iri, ƙarfin imani ya hana shi shiga cikin mai tarafsa ihu. Dan tabbas an yi masa mutuwa mai gigitarwa. Mami kuwa sosai take sowa, da kira aka samu da koma yin na sharɓe. Hankalinmu bai dawo ba sai yamma aka tafi asibiti wajen yayin Suleiman. A can muka tarar da Abida tana zaune, duk ta fige ta lalace. Kasancewar ta likita kuma ta yi aiki a wajen, ya sanya ba a shata mana layi wajen shiga wajensa ba. Jikin mai sake yin sanyi a lokacin da muka ga halin da yake ciki. Yana kwance bai san inda kansa yake ba.
Yanzu haka sun tura shi asibitin ƙashi na Dala don ya bugu sosai. Tashin hankalin da muke cikin sa ƙwarai ya tsananta ranar da aka yi sadaka uku aka tafi da Yaya Suleiman asibitin Dala cikin Kano. Cikin ƙanƙanin lokaci gaba ɗaya aka gigita mana nutsuwa da walwalan mu gaba ɗaya. Dan baba babba ma a kwance yake, ana ta ƙara masa ruwa. Dukan ahalin mu kowa ya bar inda yake ya taho gida. Daga Funtuwa kuwa aka ɗunguma Kano nema wa Yaya Suleiman da har lokacin ba a san matsayin lafiyarsa ba. Tunda asibitin Dala ma sun ce sai an haɗa masa da ganin likitan ƙwaƙwalwa don ya bugu a kai. Ganin hakan yayi Asad ya ce Faruk da Abida su shirya za su tafi Germany ya ga likitoci a can. Tunda a can ya karatu ya kuma yi aiki na shekaru, zai samu kulawa ta musamman. Wata guda yana asibitin cikin koma sannan aka samu bizar tafiyarsu. Gaba ɗaya ba ma cikin nutsuwa, sai dai sai Asad sun koma wajen aikinsu. Kan dole muka haƙura muka bi baba da addu'ar rahama. Aka mayar da hankali wajen neman lafiyar Yaya Suleiman da yanzu muke cikin tashin hankalin ganin sa tamkar gawa. Da fatan za ku gyara zama don yanzu ne za mu kutsa cikin dambarwar labarin. Ku nutsu sosai, ku bi sannu a hankali har zuwa inda zan karkare. Don ku yanzu ne abin da labarin yake tafar shi zai fara. Ciwon marubuciya Surayyadi, marubuciya wannan labari kenan. Su Abida suna isa ƙasar Germany tare da Yaya Suleiman. Sun je waya da mu sun sanar da mu isar su. Amma tun bayan nan ba mu sake ji daga gare su ba. Ni kaina idan na kira wayar Abida ba na samu. Dama Yaya Faruku ne ya kira ni a lokacin da suka sauka a ƙasar. Su suna can mu kuma muna nan, amma zulumi bai ba mu ba. Mun san cewa marasa baba ƙarami ya tafi inda har abada ba zai dawo ba. Amma zulumi da fargaba halin da Yaya Suleiman yake ciki na gurgusar dukkanmu. Kowa kai waya da shi jikinsa a sanyaye, ba garsashi ba farin ciki. Mami kusan ko da yaushe muka yi waya da ita cikin kuka take, haka muke ta kwantar mata da hankali. Cewa ta cigaba da addu'a, insha Allah Yaya Suleiman zai warke. Amma gani take shi ɗin ma kamar baba ƙarami ne, rasa shi zami. Ni kaina ƙarfin hali nake yi, amma a yanda aka tafi da Yaya Suleiman bai san wanda yake kansa ba, kowa ma ya sare. Amma saboda kan na zama raunin mami, ya saka nake daure zuciyata. Ina tuna mata da ikon Allah Yaya Suleiman zai tashi da kafafunsa. Bilki? Shi ma rasa shi zan yi. Rasa shi zami kamar yadda muka rasa babanku. Kalaman mami kenan a duk lokacin da muka yi waya da ita. Shi saka an muka gama waya sai na zauna na ci kuka na na ƙoshi ba mai lallashi na. Domin har da tausayin ta ke ni ƙurƙusa ta. Mutuwar miji da rashin sanin makomar rayuwar ɗa tashi guda ba ƙaramin al'amari ba ne. Baban Amra lokacin farkon faruwar lamarin ya kula da ni, ya tausaya min. Amma tunda aka fara nisa da mutuwar, shi ke ne janye tausayawarsa. Kullum sukuku nake ga ciwon mutuwar mahaifi ga zalmin makomar lafiya Yaya Suleiman. Amma sai ya kalle ni ya ce, ki karanta wa kanki wannan damuwar ba, duk ba mafita ba ce. Haƙuri da addu'a shine mafita. Allah ya ji ɗan baba, shi kuma Suleiman Allah ya tashi kafaɗinsa. Na sani gaskiya ya faɗa, kuma shi zuciyarsa ɗaya yake faɗin hakan. Amma ni so nake a ce cikin taushi da laushi tare da kulawa zai dinga faɗa min, ba wai ya faɗa ya ci gaba da uzurinsa ba. Tun da na dawo bana cikin sukuni da walwala, hakan bai hana shi kallo ko chatting ba. Har ga Allah na ji zafin sa. Ko dai bai taya ni kuka ba, ai ya taya ni alhinin halin da nake ciki da zuciyata. Amma bawan Allah nan da wuri ya watsake. Alhalin lokacin da nasa tsohon ya kwanta da mun shafe fiye da wata ko talabijin ba mu kunna ba. Ba shi da sukunin yin kallon, don haka ni ma na haramta mana ni da yara don taya shi jimami. Amma abu ya zo kaina na ga daban. Matsanancin mamakinsa kullum ƙara yi min tsamari yake yi tare da tunanin menene matsalar ne. Basma kullum sai ta kira ni a waya tana sake kwantar min da hankali. Duk bayan kwana 2 sai ta zo ta ɗebe min kewa tare da bani haƙuri. Tabbas ita ɗin ƙawa alheri ce. Babu babba duk yasa wannan lamarin ya raunana shi ya gaza. Ko a waya na kira shi yadda nake jinsa da wani sanyi-sanyi bana jin daɗi. Yana gida baya zuwa ko ina. Lalle mutuwar babu ƙarami ta raunana kuzarinsa sosai. Mummy ce ma in muka yi da ita nake jin ƙarfin gwiwa. Domin ƙwarin gwiwa da tabbaci take ba mu na cewa ya Suleiman zai warke. Mu ma kuma muna fatan hakan insha Allah. Tun tafiyarsa ba a sake jin su Yaya Faruk ba. Sai bayan kwana 10 sannan Yaya Asad ya kira baba babba ya sanar da shi halin da suke ciki. Ashe shi suna magana da shi, mu ne suka rufe hanyar sadarwar da mu. Shi kuma da ke da aljihunsa yake yin komai, sannan a matsayinsa na babba suna kiransa suna kuma sanar da shi halin da ake ciki. Alhamdulillah likitoci sun yi gwaje-gwaje akan kwakwalwar Yaya Suleiman. Jini ne tare a wani gefe, inda aka gode wa Allah bai taɓa kwakwalwarsa ba, tuna an yi masa aiki. Sannan inda yake da karaya sun ɗora shi, sun kuma ba da tabbacin a kowane lokaci zai iya farfaɗowa. A bakin Yaya Munira na fara jin labarin, sosai na samu sassaucin zulmin da nake ciki. Ba ma ni kaɗai ba, dukan wannan labari ya wanke kaso mafi girma daga cikin damuwarmu.
Sai bayan kwana 2 na samu magana da Abida, yadda na ji muryarta cikin sukuni, ya saka na samu tabbacin labarin da muka samu gaskiya ne. Mai gado, an gano matsalar yayi Suleiman. An masa aiki a kansa sannan an masa na kafa ɗazu. Abin da ta fara faɗa min kenan, ko gaisawa ba mu yi ba. Farin ciki ya cika ni, ne hamdala a fili da sarari. Mun ɗan jima muna hira, tana tambaya na ya su mami da mutanen gida. Na ce kowa lafiya da godiyar Ubangiji. A baya dai muna cikin zulumi amma yanzu sai godiya. Ta tambayi yara, na ce su ma suna nan lafiya. Mun ɗan jima muna hira, ta ce min za ta ɗan kwanta, tun zuwa su bata samu bacci ba. Ranar yini ne murna da farin ciki, na kira Basma na faɗa mata, ita ma sai murnar farin ciki take yi. Baban Amra ma da rawar jiki na tare shi da labarin. Sai ya ɗan gumi yana faɗin alhamdulillah. Ni ma na riƙe shi ina mai bayyana farin ciki na, har fararen haƙurana suna bayyana tsaban murna. Yara na kaf sun san muna cikin farin ciki saboda yadda na yi ni tare da su. Mutuwar babu ƙarami ta gigita mu ƙwarai da gaske, musamman da ba jinya yayi ba. Kwatsam aka haɗa mana da ƙila wakala na rayuwar Suleiman. Dole dukan sai yayi mana yawa. A ce ba babu ƙarami sannan baya yayi Suleiman, tabbas zukata za su raunana. Sai dai da yake Ubangiji ne mai yin abin da ya so. Idan ma hakan ne ya so ya faru sai dai mu yi haƙuri, ba mu isa mu ja da hukuncin Ubangijin mu ba. Labarin farfaɗo yayi Suleiman ya zo mana da kwana 20 da isarsa ƙasar Germany. Yayi Faruk ne da kansa ya kira ni ya sanar da ni. Bayan shi Abida ma ta sanar da ni an kawo shi ɗakin hutu. Amma yana ta bacci ne ba su samu shiga wajen nasa ba. Amma tabbas ya dawo hayyacinsa. Na samu ƙwarin gwiwar tafiya ganin mami tunda an samu ci gaba sosai. Hakan ya saka ni cewa baban Amra gobe ina son zuwa gida. Bai hana ni ba. Washe gari na tattara yara muka zo Funtuwa. Kamar na sani gida cike da matan siya ya faru da yara. Ana ta barka da arzikin da aka samu. Babu babba kuwa ƙofar gida ya fito aka tara masa almajirai. Ya riƙa rabon kuɗi sadaka domin godiya ga Ubangiji. Mu kama a cikin gida kowa ka gani ya ɗan samu ƙwarin jiki har mami na ga ta ɗan samu kuzari. Ya asa daga can Lagos ya nemi biza sai dai kawai da suka kira mu video call suka haɗa mu da yaya Suleiman. Muka gan shi a cikin kwatsam ba tare da kowa ya san tafiyarsa ba. Allahu akbar, Allah buwa ya gagar misali. Sai ga yaya Suleiman zaune akan gadon majinyata. Ga rigarsa ta asibiti, ƙafafunsa da ya samu karaya an ɗura shi, kansa da wani bandeji. Amma yana zaune yana magana, kamar ba shi ne aka kai shi rai wai mutum kwai ba. Kowa ya gaishe shi kuma ya amsa sannan ya kira sunan kowa. Alamun da ya dawo hayyacinsa sosai, Allah abun godiya. Ni ina ganin sa sai kawai na ji kuka ya zo min. Farha na jikina ta lafi. Abida ta leƙo da kanta tana kallo na. Ina ta share kwalla. Sai kawai ta kada kai kafin ta ce, "Sola, ki wai me saka baki girma ne? Gaban ɗaya ta yi kike bare baki kina kuka?" Ina jin ta ce haka sai na sake fashewa da kuka. Don gaba ɗaya tausayinsa ya min ƙawanya. Bai san mahaifinsa ya rasu ba. Babu ne ya kalli ni kafin ya ce, "Bar kuka mai gado, yi magana da ɗan uwanki kin ji?" Na gyaɗa masa kai, kafin na yi magana yayi Suleiman ya murmusa kafin ya ce, "Bilkina, ba gani kin ganni ba? Ki daina kuka kin ji? Kar ki saka Farha ta fara, ga ta nan idanuwanta ya kawo ruwa." Sai dai faɗa na juya ina kallon Farha. Ta kusa kukan ita ma. Ya jikinka ya Suleiman? Na ji sauƙi Bilkina. Alhamdulillah mun gode ma Allah. Kallonsa kawai nake yi duk ya rame yayi baki. Sai na tuna da rasuwar baba ƙarami, kawai sai na sake fashewa da kuka kamar wata ƙaramar yarinya. Na ɗauka bai sani ba ashe ya sani. Sai ji ne yana ce min, "Mai gado, ya ƙarin haƙurin mu. Allah ya ji kan baba ya gafarta masa. Allah ya ji kan baba da gafara, Allah ya kyautata makwancinsa." Gaba ɗaya muka amsa da amin. Yayi Usman ne na ji yana faɗa min yayi Asad ne ya sanar da shi bayan ya isa ajiya. Sai da ba su samu wannan ƙarfin zuciya sanar da shi rasuwar baba ƙarama ba. Har wai ta gama zagayawa hannun kowa ban daina kuka ba. Mami da Mumi suna ƙwalla amma na farin ciki ne. Babu ba faɗi yake, Allah na gode maka da ka karɓi ɗan uwana. Sannan ka bar min ɗana, Ubangiji na gode maka. Muryarsa ta karye. Muryar babu ƙarami ta sake dawo mana sabuwa. Dama tana jika bata gama fita ba. Kuma abu da ba za ta fita ba. Ba za mu manta ba. Dan a yanzu ina tunano abubuwan da suka faru. Amma ina jin kamar a yau ne muka rasa baba ƙarami. Mutuwa tana da ɗaci, sannan mutuwa mai tonon asiri. Mutuwar baba ƙarami ce da ya sallar tarwatsewar gidanmu. Kaina na saka a cikin tafukan hannayena duka biyu, na sake fashewa da kuka. Ina jin wani irin nauyi a saman ƙirjina. Irin nauyin da na riƙa ji lokacin da gidan ya hargitse. Ubangiji ne ke fata da roƙo ya daidaita kan ahalina. Na ci gaba da haka ito rayuwarmu, washe gari muka koma gidajenmu cikin sukuni da salama. Sannan yanzu muna magana da su sosai. Barin ma ya faru, yana yawan kira na saboda har gobe ya faru nawa ne. Ina girmama karamcinsa a gare ni.
Abida ma muna waya sosai, sannan yayi Suleiman ma suna haɗa mu da shi. Kuma jikinsa sai godiya, yana da samun sauƙi. Ya asa da sati ɗaya ya juyo zuwa gida Najeriya. Abida da yayi Faruku za su ci gaba da zama tare da shi har sai an sallame shi. Abida ko an ce ta dawo ba za ta yadda ta dawo ba. Babu ya ce a barta ta zauna ta samu ladan jinyar mijinta. Ban ɗauka haka Abida ke sanya yana ba sai a wannan lokacin. Aikin da ta ajiye ta tafi jinyar yayi Suleiman. Kuma da kansa ya faɗa min da jikinta da zuciyarta take wahala da shi. Kusan ita ke yi masa komai, sai na ji tausayinta ya kama ni. Shi daman yayi Faruk Ladi Farm ne, kuma ba matsala, akwai masu kula da wajen. Shi saka ba shi da wata matsala. Gaba ɗaya mu mun koma bakin aikinmu tunda hankula sun kwanta. Ni kuma a gida na cigaba da karɓar aikin snacks, sannan a ɓangaren aikina na WHO. Mun ci gaba da wayarwa da mata kai wajen kula da ciki da raino da kuma mimicin yin rigakafi ga yara bayan haihuwa. Ba tare da shawara da kowa ba, Babu bai fara tattara dukkan wata dukiyarsa shi da ɗan uwansa. Idan a baya ba wanda ya san shiga da fitar dukiyarsu, yanzu mutuwa za ta yi silar fallasa komai. Idan a baya dukiyarsu tana haɗe ne a waje ɗaya, ba wanda ya san tsakaninsu. Yanzu dalilin mutuwa ya sa dole komai ya bayyana. Ya shiga ɓangaren yi magana da Mami da Ansari tunda yayi Suleiman baya kusa. Ya ce an fara tattara dukkan abin da Babu Ƙarami ya mutu ya bari. Idan an gama tattarawa lokacin sai yayi Suleiman sun dawo. Za a zauna a raba gado domin a sauke masa nauyi. Wannan maganar rabon gadon shine silar dambarwar da ta faru a gidanmu. Dambarwar da ta yi silar da na rasa Abida, na rasa yayi Munira. Ban san da maganar ba, Mami ta kira ni a waya da kanta ta faɗa min abin da yake faruwa. Sai na ji hawaye ya wuce min. Yanzu shi kenan marasa Baba Ƙarami? Har gashi ana maganar rabon gado? Allah sarki rayuwa, Allah ya kyautata makwancinsa. Ranar yini ne kamar mara lafiya. Baban Amra yana can ɓangaren hajiyarsu. Sai da ya shigo ne ya ganni zaune a falo, na shiga zurfin tunani. Ban san ya shigo ba, sai da na ji hannunsa a saman kafaɗata sannan na dawo hayyacina. Lafiya ki kuwa? Ya faɗa yana kallo na cikin kulawa. Na sauke ajiyar zuciya, idanuwa na suka kawo ƙwalla. Gidan da ma ya yi min shiru, yara sun tafi Islamiyya. Basma ce ta ce min za ta shigo, to ta kira ni ta ce ta fasa zuwa. Baban Abdul ya yi baƙi sai dai zuwa gobe. Na sha faɗa mai ki daina zurfafa kanki tunani. So yake na rasa ki na shiga uku? Kalamansa na ƙarshe ya saka sai da na yi dariya. Kusa da ni ya zauna ya ɗan rungumo ni da siga lallashi yana ɗan buga bayana. Komai mai wucewa ne, Allah ya ji ƙan baba. Shi kuma ya Suleiman da ikon Allah sun kusa dawowa. Na gida masa kai cikin gamsuwa domin na yi lamo a jikinsa na kuma karɓi lallashinsa. Ban san me yasa ba, sai gashi ina bashi labarin wayan mu da Mami. Ina ƙoƙarin mai da hawayen da suka cika min kwarmin idanuwa na. Amma ga mamaki na, sai da ya dago ni cikin nuna murnarsa, kamar na bashi labarin wani abin daɗi. Masha Allah, ya faɗa yana kallo na. Ni ka saki ina kallon sa. Faɗa masa fa nake yi mutuwar mahaifina ta dawo min sabuwa saboda an yi maganar rabon gado. Amma yana kallo na da farin ciki a muryarsa, har ya bayyana a saman fuskarsa. Gaskiya Baba Babba ya yi tunani, kuma ya cika ɗan uwa na gari. Gwara a raba a ba kowa haƙƙinsa, haka addini ya tanadar. Ni dai har ya gama magana ya tashi, ban sake wani motsi ba. Me yasa yake murna saboda na ce za a raba mana gado? A kullum al'amuran baban Amara mamaki yake bani. Baya gyara kuskurensa sai ma ƙoƙarin sake wasu yake yi. A jiya zuciya na sauke, amma abin da ya tsaya min cak a zuciya, sai dai ban iya faɗa wa kowa ba. Sai washe gari da maman Abdul ta zo. Ban yi mata wata magana ba saboda na san ko na faɗa mata sharhi da magana kawai zan jawo kaina. Ita da Abi da Hago ba sa iya ɓoye adawarsu akan baban Amara, shi ya saka ni shiru da bakina. Amma dai na ji daɗin zuwan nata. Mun yi ni tare muna hira, kuma ta saka ni na saki jikina har na manta damuwata. Tun daga lokacin da na yi baban Amara maganar rabon gado, ya dame ni bini-bini sai ya tambaye ni, wai ya ake ciki ne? Har yanzu ba a kira mu ba? Tun ina mamakin sa har na daina, na gama fahimtar sa kuɗin kawai yake hange. Tun da rannan ma muna karyawa a gaban yara yake ce mu, kai gaskiya za ku sha kuɗi Bilki. Ko gidan gonan nan kaɗai ai sai ta yi miliyan 1000 da ɗoriya. Kawai sai na saki baki ina kallon sa. Au, shi daman ya kwanta ne da gidan gona, yana lissafin zan samu kuɗi ya sake komawa ya naɗe hannu. Ni kuma na sakan masa kuɗi ina masa hidima shi da 'ya'yansa da iyayensa, tunda na riga da na saban masa. A lokacin ban bashi amsa ba sai da ya sake min zancen. Kai tsaye na faɗa masa gaskiya. Gidan gonar da kake magana ba na Baba Ƙarami bane shi kaɗai. Duka dukiyar tare ne da na Baba Babba. Ko mu 'ya'yansa ba mu san yadda dukiyarsu take ba. Tun daga nan na kashe masa baki, amma duk da haka bai daina tambaya ta har yanzu Baba Babba bai kira mu ba. Ranar da daddare har mun kwanta ya sake min maganar. Na harzuƙa na miƙe ina faɗin bai kira mu ba.
Don Allah baban Amurka, ƙyale da wannan magana. Mu fa ba gado ba ne a gaban mu, mutuwar mahaifinmu ta fi mana ɗaci. Sannan lafiyar yayi Suleiman ta fi damun mu fiye da tunanin wani gado. Ganin na buɗe masa wuta ina masifa, sai ya ƙasa da murya yana faɗin, "Sorry, ni ma ai mutuwar ta fi damuna, amma ina so na ga an sauke wa babu ƙarami nauyi ne. Ai Allah ne ya ce araba ko Bilkis, kuma ke mata ta ce, duk abin da ya shafe ki ai ya shafe ni." Saboda haushinsa da ya kama ni, ko magana ban yi masa ba, na koma na kwanta na juya baya. Ya san yayi laifi, shi ya saka ya murgino ta gefe na yana kiran sunana, ta gefen kunne na dama yana yin raɗa. Da yake ya iya kalaman sani ya zuciya idan ya so. Tuni ya shawo kaina da azama muka tallafi juna, sai dai kamar koyaushe bai wani daɗe ba, ya matsa gefe ya fara bacci. Ni kuma ya bani kwanci cikin hawaye. Na daɗe ina kallon shi ina tunanin, wai haka sauran maza suke? Ba su damu da damuwar matansu ba sai kansu. Ban gane komai ba, amma ba da yadda zan yi. Haka na ja jikina na shiga toilet na yi wanka. Na tsarkake jikina, na zo na sauya rigar bacci. Na rabe ta gefensa na kwanta ina tunanin makomar rayuwata. Shikenan ni haka zan ƙare, ba zan iya dorar da komai akan jin daɗin aure ba. A waje ana mun kallon mace a cikin sahun matan da suka yi dacen samun gwarzon namiji. Kyakkyawa kuma mara hayaniya. Ni kuma a cikin gida ni kaɗai na san inda ɗakina yake yi min yoyo. Na daɗe kafin bacci ya kwashe ni cikin tunani da zulumi. Tunda muka yi haka da baban Amara, yake yayi ni da maganar rabon gado. Ni ma jin mami bata sake yi min magana ba, sai na cire abin a raina. Sai kwanaki 2 tsakani, Ansari ya kira ni a waya. Yana faɗa min wai babu Bashiru har yanzu bai ce komai ba. Takaici ya kama ni. Amma sanda ne Ansari da mami bakin su ɗaya akan komai, shi ya saka ban ɗora komai ba. Amma sai na ce masa, mu yi haƙuri mu bashi lokaci, wataƙila bai gama tattara dukiyar ba ne. Kawai sai Ansari ya tare da cewa, to dukiyar me? Abu gashi nan a bayyane, ai ba buƙatar wani dogon zama. Mamakin kalaman shi suka hana ni magana. Ban gama mamakin bai sake kwaɓo wata maganar. Wallahi idan ya sake ya cuce mu ba za mu yi shiru ba. Mun san komai, babanmu na da kaso mai yawa a cikin dukiyar nan. Mami ma ai ta faɗa. Ina shin ya amince mami na san daga bakinta maganar ta fara fitowa. Ni maza na kame bakina tare da faɗin Allah ya kyauta. Da azuma ya ce, Malama saura a zo batun rabon gado, wata magana da ta zo ki ware miki je ki mara wa bari baya. Wallahi kika yi kuskuren yin hakan za mu cire ki a cikin jerin ƴan uwanmu tunda baki da wayo ko kaɗan. Ni dai ban ce komai ba har muka gama wayar jikina a sanye. Abin da ni ta gudun faruwarsa shine ya zo ya faru daga ƙarshe. Na daɗe ina tuna maganganun Ansari a cikin zuciyata, amma ban iya magana da kowa ba. Yayi Suleiman ne zai taya ni, gashi kuma baya kusa. Duk da yana ta samun lafiya, har an kunce karyarsa guda ɗaya. Muna saka ran dawowarsa nan da wata ɗaya. Amma ni kaɗai ba zan iya da mami ba. Balle ga Ansari shi ma ba shi da sauƙi, in dai ga lamarin 'yan gidanmu ne. Mami da matan baba ƙarami yana raye take da wannan adawar. Bata sami ikon fitowa da ita ba ne. Ballantana yanzu da baya raye za ta iya aikata komai. Ina ta tsoro amma sai na dake. Nake ta addu'a Allah ya kaɗe fitina duk wata guguwar da za ta taso ta damfari zuri'anmu. Allah ya kare mu da ita. Ashe ba za mu tsira da wannan guguwar ba. Ana cikin haka ne guzurar tsoman ƴan uwan Sala a kaina ta so mai isa ta. Yanzu har ta kai akan fuskar ta ake shaguba mini magana da cewa na babbake komai, na saka wa ɗan uwansa mutuwar zuciya. Kamar ni ce na hana shi fita ya nemi aiki. Shi ya zaɓo wa kansa zaman gida amma ni ba ruwana a ciki. Daga baya Hajiya sama na ga ta sauya min. Idan na shiga gaishe ta, bayan gaisuwa ba ta sake ce min komai. Zaɓanin a baya za mu zauna mu ta hira. Na fara fahimtar ta fara ɗaukan zaga ‘ya'yanta. Akan ni ce silar rasa aikin ɗanta, yana zaune a gida. Sun manta Allah ne mai yi. Gutsuri masu bai dame ni ba, dan ban fasa fita aikina da uzurorina ba, kuma ban fasa hidima da gidana da yarana ba. Tunda na saba ya zame min jiki. Na lura burinsa ya samu aiki ya ƙaro aure, dan na gane ban gama da shi ba. Ni ko arena na ce ai ba zai iya riƙe gida biyu ba. Gida ɗayan ma ba iya riƙe shi ba ballantana biyu. Amma su duk ba za su san haka ba, tunda wani sirrin a lallaɓe yake ko an bayyana ba kowa zai iya fahimta hakan ba. Alhamdulillah. To yanzu ga gida, a nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 16. Kada ku manta muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da like a kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Na kwar kullum Umar Mai Sanyi limamin tsakar gida.